Masu kallo, mun gode da cika alkawari tunda mun dawo mun iske ku a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Yanzu za mu ɗunguma mu tafi filinmu na ado da kwalliya.
Ba ki gaya musu me kika sha ba.
Ti nike sha shayi. A sharaba shayi.
Wato washarabu.
Ku biyo mu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na ado da kwalliya. Mai gabatar muku da shirin Fatima Usman. A yau shirin namu zai kawo muku bayani ne akan kayan ƙarau. Kayan ƙarau na mata kowa ya sani kaya ne da mata kan yi amfani da shi wajen ƙayata kyan kwalliyarsu. Kamar su sarƙa, ɗan kunne da kuma abin hannu da zobe. Kayan ƙarau ko kuma in ce costume na zamani, mata kan yi amfani da shi ne don fito da kyan kwalliyarsu da kuma ƙayata adonsu. Ba wai sarƙa da ɗan kunne kaɗai da ake amfani da shi a kullum ba, a'a, akwai costume, ma'ana za ka gan su masu ƙyalƙyali da kuma ɗaukan hankali. Kafin dai in ce komai, ba za ku ji komai daga bakina ba, zan haɗa ku da masani akan su waɗannan kayan. To Malam Aliyu, ga shi mun ƙara dawowa shagonka. A yau za mu maka tambaya ne akan kayan ƙarau. Waɗanne ne kayan ƙarau?
Kayan ƙarau dai zan iya cewa ko costume sun haɗa da sarƙa, ɗan kunne, zobuna da awarwaro na mata da suke sawa. Shi dai zan iya cewa ba zinare ba ne kuma ba gwal ba ne gaskiya.
Yaya yanayin sayensa yake? Kana ganin ana amfani da shi sosai ko kuma a'a?
Gaskiya zan iya cewa mata suna amfani da shi sosai, saboda sun fi amfani da shi ma akan gwal ko zinare zan iya cewa. Saboda duk wani taro yanzu idan kika je za ki ga 80% to 90% na matan da suke wajen kayan ƙarau ɗin nan suke sawa. Mutane ma har ba ma sa iya bambance shi da zinare ne ko gwal ne. To kin ga kuwa ai mata yana fito da su sosai.
To Malam Aliyu, amma wace gudunmawa kake ganin yana ƙara wa kwalliyar mace?
Gaskiya yana ba da babbar gudunmuwa, saboda za ki ga idan mace ma bata sa wani kaya ba a zanne, misali dai kamar irin bata sa wani kaya na a zo a gani ba, za ki ga idan ta sa wannan kayan ƙarau ɗin, za ki ga ta fito shar da ita. Tas tas zan iya cewa kamar ko ma ba biki za ta, za ki iya cewa wannan ta fito ne ko za ta je gidan suna ko biki.
Malam Aliyu, wane ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu akan kayan ƙarau?
Ƙarin dai bayanin da zan yi shi ne gaskiya mata su ci gaba da amfani da wannan kayan ƙarau ɗin, saboda yana matuƙar ƙara kwalliyarsu kyau kuma yana ƙara musu kwarjini yayin da suka shiga taro.
To Malam Aliyu, mun gode. Allah ya kawo kasuwa.
To na gode.
To gaskiya yana ƙara musu matuƙar kyau. Idan mace bata sa sarƙa ko ɗan kunne ko awarwaro ba, za ki ga kamar ma bata yi kwalliya ba.
Ɗankunayen ko costumes ɗin kala-kala ne. Duk wanda za ki sa ya danganta da irin kayan da kika saka. So akwai wanda za ki iya saka, maybe a ce in kin saka lace za ki iya saka wanda zai going da shi, ko in ce in kin saka atamfa ko wani abu wanda zai tafiya da shi. So ya danganta idan mutum yana da dress sense, zan ce, ya san abin da ya kamata ya sa da zai going da abin da ya sa, yanda mutane za su gani su yaba, tunda dama an san mace sai da ado.
Mata su dage da kwalliya saboda costumes ɗin nan suna ƙara wa mace kyau sosai. Mace tana looking classy, abu ne dai mai kyau da duk wanda ya ganta dole zai ce wow, ta yi kyau.
To jama'a, kun dai ji tattaunawar da muka yi akan kayan ƙarau. Da fatan matanmu na gida za su ji su yi amfani da shi kuma za su riƙa amfani da kayan ƙarau don ƙayata kwalliyarsu. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai in Allah ya kai mu wani lokaci. Taku har kullum Fatima Usman.
To jama'a, shirin ado da kwalliya kenan kuka kalla, inda kuka kalli kaya daban-daban irin na ƙarau.
Wadda waɗansu kuma kan ce kayan ƙawa, wadda da su ake amfani a ƙawata jiki, a yi kwalliya, a yi wane ne.
Kwalliya.
Gashi nan na gansu duk sun fito raɗa-raɗa. To da fatan an kalla kuma za a ci gaba da gyara jiki, domin gyara jiki wato akwai al'amura daban-daban da ake bi, hanyoyi daban-daban, kama daga sa irin wayannan kayan ƙarau ɗin kamar yadda suka faɗa, kayan ƙawa, shafe-shafe, irin suturar da ake ɗinkawa, tufafin da sauransu, duk dai sun shafi wayannan.
To, kwalliya dai ba a yin ta kyauta.
To sai a yi tanadi.
Duk mai sa mai kwalliya ya ba da abin da za a yi kwalliyan da shi.
Da ɗan abin da kake da shi kaɗan sai ka yi babbar kwalliya. To yanzu za mu shiga shirinmu na harshe tare da Yakubu Liman.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na harshe tubalin ginin al'umma. Ga wanda suke bin mu a cikin wannan shiri, muna duba ainihin fasaha da zalaƙa da azanci na ainihin wannan shi harshe namu na Hausa, alhamdulillahi. Tare da baƙonmu a kowane lokaci, Malam AG Imam. Malam, barka da zuwa.
Malam, salamu alaikum.
To alhamdulillahi, ga waɗanda suke bin mu nake so in jaddada tuna musu cewa a shirinmu da ya gabata mun taɓo wani abu daga cikin tarihin asalin Hausa, kuma mun jingine wannan batu. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya waccan, wato a cikin karin harshe. To kafin mu shiga karin harshen nan, Malam, ina so in yi tambaya dangane da wani abu da ake faɗa da Hausa. Ana kiran Hausa ko ana wa Hausa kirarin rigar siliki.
Haka yake, haka yake.
Haka abu ko? Hausa rigar siliki.
Gaskiya ne. Eh, haka ne gaskiya.
To malam, yaya abun yake ne? Me yasa ake cewa rigar siliki ko me yake nufi?
To, salamu alaikum jama'a, ina ƙara wa Allah godiya da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci kamar yadda aka saba.
Na'am.
To wannan malam ɗaya ne daga cikin wato kirare-kirare da ake yi wa wato Hausa.
Na'am. Na'am.
To riga siliki dai mun riga mun san yadda siliki yake.
Na'am.
Abu ne wanda yake mai santsi. To idan aka yi babbar riga da siliki, to abu ne wanda yake ana saɓa shi, kana saɓa hannun dama ne, hannun hagu kuma yana faɗuwa.
Na'am. Ba za ta zauna ba.
Wato Hausa tana da wahalar sha'ani. Ba shi yasa ake cewa Hausa ba dabo ba ce?
To haka ne.
Ko kuma su ce wasu su ce Hausa ba dabo ba ne. Ya danganta.
To na'am, na'am, na'am.
In ka ce Hausa ba dabo ba ce, to Hausar ce ɗin ta Hausa ce.
Na'am. Na'am.
Amma in ka ce Hausa ba dabo ba ne, to na wannan daban ne.
Na'am. Daban ne. To na'am, na'am.
Kaga dabo ai wato misali abu ne wanda zaka iya cewa kamar ko sihiri ko rufa ido.
Na'am.
To ita wato zahiri yadda take haka take, zancen ai mata wata kwaskwarima ko dabara babu.
Na'am, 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 na'am.
Wasu kuma suna cewa wato a'a ba dabo bace, manufa ba abu ne wanda ake wato abu ne wanda ake koyo a hankali, babu zahiri madalla.
Babu sihiri a ciki. In ka tsaya ka koye shi za ka koye shi.
Sannan kuma Hausa al'amari ne mai wato tana da abubuwa masu wahala.
Na'am.
Sai a faɗi magana kai ka fahimce ta daban, ni in fahimce ta daban, sai mu taiwa juna ban tafin makauniya.
To na'am, na'am.
To saboda haka shine yasa ake ce mata ba dabo ba ne din, ko kuma ba dabo bace, ko kuma a ce ake ce mata rigar siliki din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato sai ka sabo nan sai kuma can ya warware.
Na'am, sai na na'am, na'am, na'am.
Yauwa, musamman yanzu misali akan abubuwan da suka shafi wasu maganganu misali, zaka ga wani ya tafi akan abu kaza daidai ne, wani ya ce kuma ba daidai ba ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Musamman za mu zo mu ga irin wannan insha Allahu akan abin da ya shafi irin su karin maganganu.
Na'am.
Zaka ga wato za mu ga irin misalin wannan in Allah da mun zo wannan wurin.
Na'am. To ai ina ganin ba sai mun yi nisa ba sosai. Kusan yau za mu yi magana ne akan Hausa a dunƙule. Kuma ina ganin kamar irin su karin magana, su habaici da ire-iren waɗanda sun shigo wannan babi. Haka ne malam?
Wannan haka yake, duk su ne fa malam, lalle kuwa.
To shi malam, karin magana nan mu soma daga kan karin magana ko kuma ita kanta ko shi kanshi batun nake so in ce Hausa a dunƙule.
Na'am. Na'am, na'am.
Ko malam zai mana fashin baƙi?
Eh, wato a iya cewa in an ce Hausa a dunƙule, ai kawai ka iya cewa karin magana.
Na'am. Na'am. To.
Karin magana, ka ɗauki karin magana gaba ɗaya ka ce mata Hausa a dunƙule, ka yi daidai.
Na'am. Na'am, na'am, na'am,
Yawwa, abin ya yi tsaf. Wai malamin tsafta ya sha tsafga. Suna cewa wai yawwa malam, suna cewa wai tsaf kenan, wato ya sunansa ɗan bazawara ya mutu da ranar tarewa.
Lalle fa kan.
To ranar da za a tare kaga shi ba zai sha wuya ba shi, yawwa ba za a je masa da nauyi ba shi ango.
Shikenan. Ba wahala.
Haka kuma suna cewa tsaf kenan, wato wai mai ɗan wake ta gama ta mutu.
To alhamdulillah. Na'am.
Kaga sai a ci ɗan waken kuma sai a kai ta, ba za a je da yunwa ba.
Ba za a je da yunwa ba.
To idan malam aka ce a Hausa a dunƙule, to ana nufin karin magana ne.
Na'am, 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 na'am. To.
Wato karin magana in ji shehin malami Allah ya ƙara masa lafiya, wato shugaban manazarta wato adabin Hausa, shehin malami Malam Abdulkadir Ɗan Gambo, Allah ya ƙara masa lafiya.
Na'am, na'am. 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 Amin, amin, na'am.
A cikin littafinsa mai suna Rabe-raben Hausa ama adabi da muhimmancinsa ga al'ummar Hausawa, wanda ya gabatar, wato aka rubuta shi, wato takarda ce da ya gabatar a 1984.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya yi maganar abin da ake kira karin magana shine wata dabara ce ta dunkule magana mai tsaho, mai hikima, amma a yi ta a taƙaice kuma ta zama ta ba da ma'ana.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wato magana ce doguwa mai wadda inda za a zauna a rarraba ta, to za a yi maganganu masu tarin yawa.
Eh, na'am, na'am.
To amma Bahaushe sai dunkule lokaci guda, sai dan bar su a ɗan takaitaccen, wato misali ɗan yar magana kankanuwa wanda inda za a yi fassara abin nan sai abin wato a daɗe ana yi.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Na'am, na'am. An yi, ana daɗe ana yi.
To kaga a dunkule kenan kuma a cikin hikima.
Na'am. A cikin hikima.
Madalla.
Na'am.
To ganin magabata sun yi, yawwa, ana cewa wato misali daga na gaba kan gazarfin ruwa ko da na gaban wada ne.
Na'am. Mm. Haka ne, haka ne, haka ne.
To wannan sai ya sa ni ma sai ni ƙoƙarin ce to bari ka gani, ni ma dai tunda na ga magabata sun yi, ni sai na ce abin da karin magana yake nufi shine wani lafazi ne wanda yake ya ƙunshi ma'anoni iri biyu, bayyanannar ma'ana da kuma ɓoyayyen ma'ana.
Na'am, na'am. Na'am. Mm. Mm. To, bayyana ma'ana. A duk lokacin da aka karin magana to suna ɗauke da waɗannan abubuwa a cikinsu.
Madalla, madalla. Yawwa, akwai ma'ana ta zahiri, akwai ma'ana kuma ta baɗini.
Na'am. Na'am.
Wadda idan ka ce za ka bi zahirin ma'anar da Bahaushe yake nufi ta maganar da ya faɗa, to gaskiya zai yi wuya ka cimma wato gaci, manufa ka fahimci me yake nufi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali, zai faɗi magana amma wannan abin da ya faɗa ba haka yake, ba da wannan yake nufi ba, da wata manufa yake nufi.
Na'am.
Yanzu misali, akwai wani abokinmu muna jami'a, ɗan Niger ne, mutumin Bidda.
Mhm. Mhm. Na'am.
To sai yake ce ake muna zaune sai ake karin magana, sai aka sunansa Idris, sai aka ce Idris ai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Mm. Na'am. Mhm.
Sai ya cire hularsa ya ce kaina yayi fari ne, kaina yayi fari ne.
Yawwa.
Wato shi aniyarsa a ga kansa yayi fari.
Eh. Yawwa.
To kaga ai ba Bahaushe yana nufin wai fari zahiri ba, a'a, yana nufin in kana zaune da wani mai wata irin ɗabi'a, to in ba wasa ba kai ma sai ka zama kayi irin wani ɗabi'ar.
Haka ne. Eh, haka yake. Haka yake. Haka yake, haka yake.
Kaga shi zahiri ya bi, shi kuma Bahaushe ba haka yake nufi ba.
Na'am.
Ba an ce ɗan Borno an yi hira da shi amma ana kacici kacici ba, sai aka ce masa ɗan Borno wanda duk ya zagi a kasuwa wai ana so ya karasa, sai ya ce wannan bai yi ciniki ba.
Na'am. Mhm. Mhm. Ya ƙarasa. Yawwa.
Wato shi sa sai yake zagin kowa ma. Kaga ai
Lallai ba zai sai da hajarsa ba a ranar gidansa ya a ci tuwo lami.
matan lafalan aka zo aka ce ɗan Borno, wato misali jelar raƙumi ta yi, wato jelar ana fa ce ta yi nesa da ƙasa, sai ya ce ɗan gangani ne gul.
Mhm. Na'am. Eh,
To wato shi kaga zahirin raƙumin yake duba da kuma ita kanta jelar, ba wai
zahirin ya kallo. Na hikimar da ke ciki.
wato hikimar da take ciki ba. To abin da in ka dubi karin magana to zaka ga babban magana ce doguwa, amma sai Bahaushe ya takaita ta.
Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka kuma abin da yake zahiri in ka dubi kalmomin ka ce su zaka fassara, to sai a ta taɓurza.
Na'am. Na'am. Mm. To.
Ya yanzu malam ba ana cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Eh, wuƙa haka yake.
Yanzu malam duk irin gaskiyar da take cikin cikin nan in aka samu fiye kakkiyar malam ai sai kaga fur an ba.
Allah na tuba. Aka sa kaifi. A sosai za ta shiga.
To a nan ba wai Bahaushe na nufin zahirin ciki ba da kuma fiƙaƙƙiyar
Na'am. Wuƙar ta da aka tuna wata yanka kwabewa ko kuɓewa ko wasu abubuwan haka.
yau wasasshiyar wuƙa ba. Madalla malam ma to kaga ba haka yake nufi ba. To
Ko ba za ka haɗa ciki da wuƙa ba, wannan kaifi ne.
madalla yayi to ai yau wannan kuma dama ba sa shiri.
Wannan kuma yawwa ba sa shiri, tantani ne, fata ne wanda duk inda kaifi ya ratse shi to zai huda shi.
Yawwa madalla madalla. To kana yana shiga zai huda shi a sawwaƙe.
Haka yake. Na'am.
Yawwa, wai fadda hula wato wando ta kaba tare da ya taɓa kunne ba. To kaga wannan wato gafata malam shi ne karin magana, shi ake kira karin magana.
Na'am, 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 na'am.
Wato Bahaushe yana faɗar abin ne a hikimance.
To.
Sannan kuma yana da kyau mu gane in an ce hikima fa, hikima fa shine ake cewa kashin kwance ba tare da mutum ya ɓata jikinsa ba.
Na'am. Mm. Na'am. To, haka ko zai yiwu?
Kaga ko malam ai to ai ka gani wai mara lafiya ya ci mara, mai lafiya kuma ya ci gutsire. Ai kaga wato zai yi wuya.
Ba zai yiwu ba.
Wato saboda haka malam madalla malam alhamdulillah.
Sai ana ta kaiwa ke ta kaya, yana ta jikinsa, yaushe zai lokacin abinci.
To saboda haka malam idan Bahaushe ya yi magana irin wannan ba yana nufin zahirin kalmomin da ya zubo ba.
Na'am, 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 na'am.
Hikimar da take ƙunshi a ciki yake magana.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka kaga shi yasa Professor Abdulkadir Ɗangam Allah ya kara masa lafiya ya ce karin magana wani wato wata hikima ce wadda take ƙunshi a cikin karin wato shi cikin harshen Hausa din, babu mai gane ta sai wanda ya koshi da Hausa har yayi gyatsa.
Amin, amin, na'am. Mhm. Mm. Na'am.
Wai sai ka koshi ma da Hausar ka yi gyatsa sannan ma zaka gane ba karin magana.
To. Na'am. Wato wannan sai ya tuna mun da waƙar nan ta wannan mai wasan kwaikwayo mai wasan barkwanci a Baban Chinedu.
To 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 waƙarsa Baban Chinedu, Baban Chinedu na shata ya zo ku.
Ka san ya yi waƙa. To kaga wannan ya zo daidai, shi yana taƙamar ya ji Hausa, ya zauna a cikin Hausawa, har ma aka ce in ma ya iya fassara wasu karin magana ko kuwa ya ƙarasa su, to ga mace ga shi ne sadakin aure.
Yawwa, madalla, alhamdulillahi, madalla, ya zama sadakinsa. To amma kaga da aka yi maganar jifa, ai sai ce duk sai ce wai da ya ji ba zai kashe tsuntsu ba.
To ka na kowa ya jifa ko bai nisan jifa ba zai kashe tsuntsu ba.
Yawwa, wanda ya ji ko bai ji wai sai dai kashe tsuntsu ya dawo. To yanzu kaga irin wannan malam duk zaka ta ji da yawa yayi magana a ciki. To kaga wannan in ka dubi malam wannan waƙar tasa gaba ɗaya gaba ɗaya zaka ga cewa karin magana muhim abin da muka faɗa shine.
Haka ne. Na'am. Mhm. Wato ya fassara wannan bayanin da ainihin wannan masani ya yi kenan a taƙaice.
Madalla malam, madalla.
Shi bai sha ya yi gyatsa ba balantana ba shi da
Bai ayo ina ma shan ma har ya tsirga masa. Saboda haka duk abin da shi Bahaushe yayi nan, shi kuma yayi can.
Na'am. Ya yi can.
Saboda haka sai aka yi ban tafin makauniya. Wannan shine misali na hakika mutum ya ji wannan waƙa ta Baban Chinedu, a nan zai san cewa lallai abin da ake faɗa cewa karin magana wato wasu lafazozi ne ko lafazi ne mai hikima wanda yake da ma'ana mabayyaniya da boyayya.
Na'am. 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 Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
To za ka ga a cikin wannan waƙar za ka sha mamakin.
To malam, kafin mu yi nisa, idan muka yi magana karin magana ɗin nan, akwai wasu rabe-rabe a cikinsa?
To na
Za mu ce wannan karin magana kaza ne, ko misali a ce a karin magana da aka yi da dabbobi, ko karin magana da kaza, irin dai ko suna da wasu rabe-rabe haka don yawwa.
yawwa, kamar da ƙasa kuwa wai in ji mai ciwon ido.
To
Wato da yake wato su malamai dama masana sun riga sun saba wa an yi kuturu Allah ya isa, ya ce na riga na saba.
na'am, na'am, na'am. Mm. Mhm.
To su ma sun saba, in dai suka faɗi abu malam sai sun samu sun rarraba su, sun faɗi irin nau'o'insu ko kashe-kashensu, sun faɗi muhimmancin sun waye.
Na'am. Ai na'am, na'am. Na'o'insu na'am, na'am, na'am.
To shi profesa dama tuni ya riga ya yi ya gama, wai ciwon gidan bulama.
Masha Allah. Na'am.
Yawwa, ya riga ya yi ya gama, ji mai kashin kwance.
Na'am.
Tun a wannan littafin nasa ko wannan takardar da ya gabatar tun 1984 ya kakkasa karin maganganu ɗin zuwa gidaje da yawa.
Na'am, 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 na'am.
Ya yi magana akwai irin karin maganganu masu inji, yawwa, akwai masu kowa, masu ance, masu akan, masu amba ko kuma sai da sauransu.
Mhm. Mhm. Na'am. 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 Na'am.
To duk ya karkasa su. Misali zaka ji an ce yanai da abin da ya gagari wuta, ya zan yi da abin da ya gagari wuta, wai in ji wato kishiyar ƙonanniya.
To. In ji kishiyar ƙonanniya, eh na'am, na'am. Kishiyar kishiyar ƙonanniya.
Yau wato irin su an ce ba shiga ba fita, wai an bawa mahaukaci jiran ƙofa.
Na'am.
Haka irin misali kamar a ce wato kowa da kiwon da ya karɓe shi, yawwa, makwacin mai akuya ya sayi kura, ko irin na tambaya irin a ce a to wane kare ne ba bara ba.
Ko da ya karɓe shi ba? An ba na'am, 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 na'am. Na'am.
Yawwa, irin su waɗanda to duk shehin malami ya kakkawo wannan.
Mhm. Na'am.
Irin su ana bikin duniya akan na kiyama, to duk ya kawo wannan.
Aka na kiyama na. Na'am.
To amma bayan shi malam ya kawo wannan, sai ni kuma na ga cewa to kashe-kashen nan ni ma zan iya kasa sa zuwa gida 11.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na ɗauki wasu dabaru da shi malamin ya yi, shi shehin malami wanda ya amfani da su a wajen wato nazarin waƙa.
Na'am. Mm. Na'am, na'am, na'am.
Nazarin waƙa rubutacciya.
Eh, na'am, na'am.
To ni kuma sai na ɗauko su sai na ɗora akan karin magana.
Na'am.
Saboda wai abin da ke ne wai makaho da waiwaye.
Na'am.
Makaho ne ya waiwaya sai aka ce a ya kake waya, me zaka gani? Ce abin da wai abin da ake yi ne ai. Shi ma gani masu idan suna yi, saboda haka ni ma sai dai.
Duk da ba kallo duk da ikon Allah.
To saboda haka sai na kawo su guda 11.
Na'am.
Ina sa ran malam nan gaba in Allah ya taimaka mu ɗauko su mu bi su.
Na'am, na'am. To, masha Allah.
Irin inda za a samu karin magana na mutuntawa, karin magana na abuntawa, karin magana na korewa, karin magana mai tabbatarwa, karin magana na sana'a, karin magana na kambaman zulaki ko kuma na kambame.
Eh, yawwa, yawwa, yawwa. Na'am, na'am. To. Na'am. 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 Na'am.
Haka su karin magana na labari, su karin magana na kafin zuwan musulunci, da karin magana na bayan zuwan musulunci, da karin magana na zamani.
Na'am. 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 Na'am.
To dai da taimakon Allah ina sa ran in Allah ya kai mu nan gaba sai mu ɗauko su ma sai mu yi nazarin su.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, to alhamdulillah muna kan hanya ne.
Yawwa malam, yawwa ya insha Allah.
To amma na'am.
Duk da dai ban katsa malam ba a cikin waɗancan ne magana kafin musulunci da bayan musulunci.
Na'am. Eh. Na'am, na'am.
To wancan na shehin malami kashe-kashen nan ba su taɓo abin da ya shafi addini ba.
Na'am. Na'am, na'am.
To kaga ko ba zai yiwu domin kamar yadda akan ce ɗin wato ana bikin duniya ɗin akan na kiyama.
To. Ne aka yi na kiyama haka yake.
To sai na ga yana da kyau a duba a gani ai ko musulunci wato karin maganganu kuwa ai sakamakon zuwansa an samu karin maganganu masu tarin yawa.
Na'am.
To saboda haka sai na raba cewa akwai na kafin musulunci, akwai na bayan zuwan musulunci.
To. Akwai kuma na bayan musulunci, na'am.
To waɗanda sannan a cikin na musuluncin ma sai kuma na ƙara raba su gida uku.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda suke halattattu a iya yin su, sun halatta a yi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai kuma waɗanda suke haramtattu waɗanda bai kamata a yi su ba saboda sun saba wasu ƙa'idoji.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Sannan akwai kuma rikitattu.
To na'am, na'am.
Malam, to duk akan na musuluncin kenan. Sai na ga su ya kamata mu fara nazari kafin mu zo mu nazari akan waɗancan ɗin.
Na'am. Na'am. To na'am.
Wato idan Aka yi magana.
Su na musuluncin kenan. Mu fahimci wannan su zo kafin musulunci da ga yadda suke, yanzu ga yadda suke, da kuma ga irin halin da ake ciki a yanzu na za su yi amfani ko ba za su yi amfani ba.
Yawwa, yawwa, madalla, madalla, yawwa malam.
Ƙwarai wannan zai taimaka domin a san inda kowa ya san matsayarsa.
To madalla, to ka alhamdulillah.
Na'am, na'am.
To kaga yanzu kamar kaga ai musulunci farkon zuwansa, to an samu karin maganganu waɗanda suke nuna yanzu Hausawa fa sun fara zama sun musulunta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda da zaka ga kafin musulunci din ana samun karin maganganu waɗanda suke sun saba wa addini, wanda za ga suna maganganu ne akan dodanni ko irin su tsafi ne ko irin su mushe ne da sauransu.
Mm. Mhm. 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 Mm.
To za ka kama a ce ai dodo ɗaya ake yi wa tsafi.
Na'am. Ake wa tsafi, eh.
To kaga dodo, sannan kuma samun lamunin dodo shi ke sa a shiga ruwa wai a fito lafiya.
Ko aka ce na'am. Mm. To, to.
Haka kuma abokin wato cin mushe ba a ɓoye masa wuƙa.
Na'am. Ba a ɓoye mashi wuƙa.
To da irin waɗannan malam, da kuma a ce su bakan gizo kai ba Allah ba ya zambi.
Haka yake, haka yake. Mutum. Oh, irin waɗannan.
To irin waɗannan, to ai duk zaka ga cewa sai a ɗauki abin da yake ba Allah ba subhanahu wataala sai a ba shi tasiri.
Na'am, na'am. Mhm.
To musulunci shi da ya zo sai ya zama na cewa komai da tasiri da kima da daraja da meye sai aka danganta shi ga Ubangiji subhanahu wataala, domin shine mai iko akan komai.
Na'am, na'am, na'am. Mhm. Na'am. Haka yake, na'am.
To saboda haka shine sai ka ga cewa ana samun karin maganganun suna samun, za ka ga an sa sunan Ubangiji subhanahu wataala ko sunan annabawa ko kuma wato sallah ko zakka ko aikin haji ko azumi da sauransu.
Sosai kuwa, na'am. Mhm. Na'am, na'am. Mm. Na'am, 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 na'am. Mm.
To shi wannan shine na musulunci.
Na'am.
Za ka ji misali ana cewa duka annabin jiki, ko kuma kai na Ubangiji subhanahu wataala, za ka ji ana cewa abin sai Allah wai mashasharar kuda, abin sai Allah wai mashasharar kuda.
Na'am. Na'am.
Kaga duk irin yadda likita yake, duk irin gwanan cewarsa, ba zai ga wani kuda ya yi zugudan ya waliyin bora ya ce wannan kudan wato typhoid ce take damunsa.
Na'am, na'am. Ba zai taɓa cewa
Ai kaga wannan ba zai yiwu ba.
zai wahala.
To haka na kuma ana ce abin sai Allah, wannan Allah ne kawai ya san karatun kurma.
Haka yake. Na'am.
Ai kaga yanzu duk yadda kake baka isa kurma yana sallah ka ce a'a yanzu ya idar da Fatiha ya shiga kul huwallahu, a'a wannan abawa Allah.
Mm. Ga ya shi ba zai yiwu ba. A bar wa Allah ikonsa.
To shi ne zaka ji ana cewa wato ya sunansa abin wato sai Allah wai gwari ta sai mai.
Na'am, na'am. To.
To kaga ai an gamu, wai mai ganga ya faɗa rijiya.
Na'am. Na'am.
To ga gwari ga yadda take kuma ga maye, kaga Allah ne kawai zai raba su kenan.
Na'am.
To saboda haka da kuma akan ce ikon Allah mai ƙarfi ya kasa tashi, ikon Allah mai ƙarfi na bara, yau ikon Allah malamai sun ga giwa.
Na'am, na'am. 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 Na'am.
To kaga duk wannan zaka yi ta jin ana faɗa sunan Allah subhanahu wataala.
Na'am, na'am, suna ciki, na'am.
To sai kuma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji ana cewa duka annabin jiki, ai baƙonka annabinka.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
To kaga annabi ya fito.
Na'am, baƙonka haka yake. Na'am, ya fito a nan.
To haka sallah, me na ci na ashan yau zan yi ramuwar sallah.
Na'am. Mhm. Mhm.
To yauwa irin su a ce daga malam masallaci, yauwa kuma daga sallah daga liman take ɓaci.
Zai raba. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Kaga dai ga sallah sallah sallah. To sai kuma sallah yau ya kasa alwala, madalla mala.
Ne ana yabon mutum sallah, alwala ya kasa alwala, ire-iren su, na'am.
To duk irin waɗannan irin su zakka, tsammanin warabu kamala ya ƙi noma dan zakka.
Na'am. Na'am.
Kawai fa tsabar arada ya faɗi mai kura shafawa, ba a zo an yi noman da an kawo su ba, ba kawai ya ga ai
Shi ba zai noman ba saboda yana tsammanin in aka yi noman aka girbe shi yana da kaso, ko kuma yana zaton cewa ana azumi za a yi sallah za a fidda kai a lalle.
yawwa suna ana saurari, yawwa fidda kai, za a ba shi fidda kai. To haka irin wannan malam da ka gani, ko kuma burin maji haji sallah.
Na'am. Haka yake.
To haji, to duk irin waɗannan mala, to su ne zaka ga wato sun ƙunshi irin waɗannan abubuwa na musulunci.
Mm. Na'am, na'am.
Sannan kuma zaka same su suna yin daidai da nassoshi na Qur'ani ko hadisi ko kuma maganganun malamai da sauransu.
Na'am. Na'am, na'am.
To waɗannan su ne na musulunci malam.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Yawwa malam, yawwa.
Gashi mun ɗauko gangara da bayani kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Jama'a a tara nan gaba.
Jama'a barkamu da dawowa daga filinmu na harshe. Da muguwar ragon makin tashi.
Ƙwarai. Da muguwar rawa gwammakin tashi.
To ai an gama karin magana ba sai kai naka ba kai kuma.
Ai kin riga kin cika, ai kin cika ne ai. Kin cika. Ana ɗauka kin min irin ta mawaƙin nan namu ne.
To wannan sai ya koma makaranta, sai ka koma ka ƙara koyowa.
Da aka ce wai baba na ɗaka gemu na waje, ya ce baba ya saka attachment.
Eh, ya saka attachment.
Yawa, to kin gani gemu da attachment ai ba kanta ake.
To yanzu sai mu wuce zuwa filin ɗan takaitaccen lokaci don mu ɗan huta. Sai dai me, kar ku bari mu riga ku dawowa. Mu je zuwa.